Karshen magana na shine zan mayar da wani sako zuwa ga malamin Izala ne wanda ake kiran shi Anas dan Taufiki ne. Ina son kowa a yi ƙoƙari wannan sako, dukkan waɗanda ke duban mu su yi ƙoƙari a bari saƙon ga ya kai gare shi. Abin da yasa nake wanga magana shine, farko, dukkan mutum da idan ka ce maganan Shehu Tijjani za ka yi har ka kafirtar da Shehu Tijjani, wallahi wallahi ka sani rayuwanka bai kyau. An taba samun wani malamin Izala, dan wanmu ne, mu da shi yaren mu ɗaya, daga Togo nan. Sabon munkircin shi ya kai kin Shehu Tijjani, ya buɗe bakinsa ya ce wai wallahi abin da shi yake gani, mutum kada ka kuskura ka je Morocco, ka je ka mutu daga Morocco, saboda shi sabon inkarin Shehu Tijjani kenan. Idan ka mutu Morocco, shi yana gan kamar kana cikin wutan jahannama. Ba don koman ji shi wai saboda Shehu Tijjani da karaman Shehu Tijjani dai Musa ya tanka. Yana nan ciwo sai ya kama shi. Da ciwon ya kama shi, sai aka ce ciwon ga ba inda za a duba shi ya warke, sai an kai shi garin Morocco, nan za a duba shi. Aka doke shi aka kai shi Morocco. Ana nan ana jinya shi, cikin jinyan shi Allah bai nufa ya yi yawancin rai ba, a nan sai Allah ya karɓi ran shi. Allah na karɓar ran shi daga Morocco, gawan shi ba iya an kawo gawan Ghana ba, a ba iya an kawo gawan Togo ba. A nan Morocco inda ya ce idan mutum ka bar duniya a nan to kana cikin wutan jahannama, sai Allah ya sa shi ya jefa da cikin wannan wutan jahannama. A nan ya mutu, a nan kuma aka bisa shi. Wannan magana, abin da ya sa nake cewa ina wannan sako zuwa gare shi shine, na farko, yau Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi, Shehu Tijjani yana da almajirai. A cikin almajiran Shehu Tijjani kanana kanana ƙananan da ba su san komai ba shine mun da muke maganan ganga. Muna wannan magana saboda ya ji ya gani Jawahirul Ma'anin da ya riƙa kan hutuba mimbari, karika Jawahirul Ma'ani na farko kana yi ma Shehu Tijjani karya kan zancen Salatil Fatihi ya fi Alkur'ani ko bai fi Alkur'ani ba. Dan uwa, da ina kiranka, idan ka iya, inda kake neman duka a hada ni da kai mu zamana kan zancen Jawahirul Ma'ani, ni gani ina magana na baka goron gayya, to ranan zaka san baka taba sanin alif ma balle bawu ba. Kuma ba fariya nake yi ba, ba ina fariya ba ne, haka maganan take. Ko ina ne kake son, ina kiranka, ko ina kake son ka bari ninga, kamar yadda na ce cikin kanana kanana ƙananan almajiran Shehu Tijjani waɗanda ba su san komai ba, to shine nin da nake maganan ga yau. In dai za ka iya, ko ina, wanda kuma ke ji na ake duba na, a yi ƙoƙari a gaya mai kamar ni na ce wannan magana. Ko ina yake son ya bari ni da shi mu zamuna kan zancen Jawahirul Ma'ani. Banda wannan ma, ina bin shi bashin maganganu da yawa da ya ma Shehu Ibrahim na karya da dama, yana nan ajiya. To in Allah ya yarda mu hadu, in ka tabbatar gaskiya kai almajiri ne irin mu, gani na fito, wallahi tallahi ka san kaman baka taba karatu ba, ka san baka san komai ba sam ne, balle ma baka san komai ba ma. Wazin mata shine wazi ne. Ka ɗauko Jawahirul Ma'ani kan hutuban mimbari kana magana wai Shehu Tijjani ya yi zancen Salatil Fatihi a cikin Alkur'ani. Shehu Tijjani ya ce Salatil Fatihi ya fi Alkur'ani. Ba inda Shehu Tijjani, tun rayuwar Shehu Tijjani, Shehu Tijjani bai taba buɗe bakinsa ya ce Salatil Fatihi ya fi Alkur'ani ba. Maganan Shehu Tijjani, wani mai karanta salati ma ba ma Alfatihi lima uglika ba, ba shi ma ba ma dukkan wani salatin manzan Allah. Shehu Tijjani ya kawo martabansu daban-daban har uku, yana cikin Jawahirul Ma'ani.
Shehu Tijjani yake maganan wanda ke karatun Alkur'ani da tadabburi, yana karatun Kur'ani kamar yana jin Allah da kansa ke mai karatun. Shehu Tijjani ya ce wannan mutumin nan, karantan Alkur'ani shi, a tattara tasbihin duniya kaf baki ɗaya, karatun Alkur'ani shi ya fi tasbihin duniya baki ɗaya, in ji Shehu Tijjani. Wanda Shehu Tijjani ya ce in zai yi salati, ya kama salati da kada ya je karanta Alkur'ani, hadisin manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce: "Rubba qari'il Qur'an yaqra'u al-Qur'ana wal Qur'anu yal'anuhu." Za a samu mai karatun Alkur'ani, yana karatun Alkur'ani, amma Alkur'ani na sine mai. Shine me? Idan ka zama azzalimi, in ka kai inda aya ke cewa "La'natullahi ala zalimina", sinuwa na Allah ya tabbata bisa kan azzalimai, a lokacin in dai kai azzalimi ne, to wannan ayan Kur'ani ya sine maka. Sai Shehu Tijjani ya ce in dai kai azzalimi ne, kai makaryaci ne, matukan za ka karanta Alkur'ani, Kur'ani ya sine maka, ai gwamma ka kama salatin manzan Allah, kai ma Annabi salati. In kai ma Annabi salatin ya fi ma ka je ka karanta Kur'ani, Kur'ani ya sine maka. Maganan da Shehu Tijjani ya yi kenan. A cikin Jawahirul Ma'ani babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ya fi Alkur'ani. A'a, wani mai karanta salati shi ya fi wani mai karatun Alkur'ani. Yanzu barawo na karanta Alkur'ani, azzalimi na karanta Alkur'ani. Wannan azzalimin kuma in ya karanta Kur'anin, ayoyin za ta sine mai. Wanda ke kin iyayensa, in yana karanta ayoyi na kin iyaye nan, ayoyin za ta sine mai. To yanzu da ya yi karatun ko kuwa ya kama salatin manzan Allah, wancikin zai yi? Da Kur'ani ya sine mai da salati, wancikin zai yi? Sai ya je kama salati. Isa mai wannan salatin shi ya fi wanda ke karatun Alkur'ani kuma Kur'ani na sine mai. Maganan da Shehu Tijjani ya yi. To banda ma kai ma mu aje ka gefe, dukkan wani dan Izala ma akan maganan gandin da ya gan shi ma ya sani, to ya yi hankuri ta kowane fanni, ta ko'ina, su bar mu hadu kan wannan magana. Wallahi tallahi, kamar yadda nake rasuwa, za su san kaman ba su san komai a cikin abin da suke yi ba. Za su san suna ma Shehu Tijjani karya ne, kuma Allah Shehu Tijjani sai ya kama su duniya da lahira, sai ya kama su. Yasa kai ƙoƙari, wannan sako zuwa gare ka, Malam Anas dan Taufik, maganan ga zuwa gare ka nake magana. Ka yi ƙoƙari in ka ji sakona ka duba ya za mu yi da wannan saƙon, mu zamana mu tattance mu da kai. A nan za ka ga kamar zattuttukan da kake yin baka san komai ba. Kamar da na ce ni na bin ka bashin Tabsiratul Anam, ka doko littafin Shehu Ibrahim karika, ka ce Shehu Ibrahim na batun bid'a kaza kaza, kai maganganun banza kan Shehu Ibrahim. In ba jahilci da zukanci ba, bid'a ya kasu kashi guda guda har biyar. Muna da bid'atul wajiba, muna da bid'atul manduba, muna da bid'atul mustahabba. Ga sunan, ga sunan duka na nan. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dama sun yi wani bid'an da ba manzan Allah ya sa su ba, amma sun yi. Saidina Umar radiyallahu anhu, sallan da ake yin cikin azumi, ya iske ana sallah ne wanda wanda wan suna sallah, sallan tarawihi. Ƙarshe sai ya kira su ya ce, abin da nake son ku yi ne, ina neman hada ku, nemi limami guda ya saya ya ba ku sallah. Da ya haka ya hada su, waye garin da ya zo sai ga kamar sallan ya yi kyau, an nasu ana sallah. Ƙarshe me ya ce? Sai ya ce, "Ni'matul bid'atu hadhihi." Ya ce, madalla da wannan bid'an da ni Saidina Umar na kirkiro wannan bid'a, madalla da wannan bid'a. To wannan bid'an in an zo za a tattauna nan, za a gane menene bid'atul wajiba, me za an gane menene mustahabba, menene makruha, menene manduba. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya biya muna bukatunmu, abin da muke nema na alheri Allah ya bamu, abin da muke gudu na sharri Allah ya kiyaye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa atubu ilayhi.